Wa an Abi Ayyub al-Ansari, an karɓo daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu, Allah ya kare da gare shi, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki da tsira da cin Allah tabbata a gare shi, sun sama duk mutumin da yayi azumin watan Ramadan kuma ba husta Shawwal, sannan ya bi shi wato azumin nafila a cikin wato Shawwal, yayi kwanaki guda 6 a cikin watan Shawwal, kana ka siyamid dahari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani ya kasance a tare shi ya shekara ne. Imam Muslim da wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yana cewa dukkan da ya azumci Ramadan sai kuma ya bi da azumin kwana 6 a cikin Shawwal, ladarsa da irin abin da ya samu kamar mutum da ya azumci shekara guda ne. Domin addar da yi wa dali fatha da kenan da kuma iskan a addar, ana itlaqin sa zani abin amina kaga manuka da yawa, amma malamai suka ce muradu huna shine as-sanar qamari, ana bin wato shekara irin wato al-qamariya wata irin wannan ta addinin musulunci wanda muka sani ya shuhur illahi tana ashara shahara kitabillahi ya khalaqa samawati wal ard. Yan daga cikin abin da mu fa'idanta a cikin wannan hadisin shine wato mustahabbi ne mutum ya amci kwana 6 da cikin Shawwal, saboda sarihin wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan kuma shine mazhabin jumhurin malamai akan cewa mustahabbu an ko an zo wato alal istihbab, a bisa mustahabbanci, mutum idan yayi azumin watan Ramadan ya bi shi da kwana 6 na Shawwal, saboda ya sami irin wannan falalar da ake samu ta kamar ya azumci shekara. Imam San'ani yake cewa fihi dalilun ala istihbabi sawmi sittati ayamin min Shawwal, wa huwa mazhab jama'atin min al-ali wa Ahmad wa Shafi'i, wa qala Malik yukrahu sawmuha, qala li'annahu ma ra'a ahadan min ahli al-ilmi sumaha wa la Allah yuzannu wujubiha, yuzannu wujubiha. Ma Allah yake cewa wa Allah wujubiha, ma yake cewa wato fi dalilin a cikin wannan hadisin akwai dalili ala istihbabi sawmi sittati ayamin min Shawwal, a bisa cewa mustahabi ne azumci kwana 6 na cikin Shawwal. Yace shine mafi mazan jama'a ali, wasu daga cikin Ahlul Bait, Imam Ahmad da Imam Shafi'i, ka shi mazhabin ma Imam Abu Hanifa, Allah ya ƙara rahama gare shi. Yace amma Imam na wato yakrahu sawma, bi ma'ana magana wato ina kara makruhi ne a wannan ranar a wajensa. Saboda me? Yace la'annahu ma ra'a ahadan min ahli al-ilmi yasumuha. Imam Malik yakrahu sawmaha saboda me? Saboda yake cewa wasu daga cikin malamai suna yin ta ba. Wannan shine abin da ta'lilin da malam San'ani ya faɗa, yace danganta shi zuwa ga Imam Malik. Yace saboda kar kuma wasu daga cikin mutane su zaci cewa ita ma wajibi ma wajibcin ta ya zama cewa wani yana ganin cewa yadda azumin watan Ramadan